Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sagir shekara 63 yayi a duniya kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Shekara 63, a 63 nan bai taɓa ware rana ɗaya ya kira iyalansa ko 'ya'yansa ko matansa ko ya kira almajiransa ya ce yau mu zauna mu yi murna ko mu yi taro ko mu karanta wani abu saboda tunawa da ranar haihuwa ta ba. Shekara 63 aka zo aka saukar da Alkur'ani, shekara 23 ana saukar da Ƙur'ani. Alkur'ani ba sura ɗaya ko aya ɗaya da ta ce a yi wannan abu a cikin Alkur'ani fa har aje.
Wato idan mutane suna magana akan manzo Allah, wato ƙinsu da maulidi sai ya nuna maka wata alama na cewa kwata-kwata yadda suke claiming Ahlus Sunna ba fa su san manzon Allah ba. A takaddan ma ba su san manzon Allah bare a zuciya. A takadda ma ba su san manzon Allah ba. Yanzu wai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zai ce ku zo ku yi min maulidi? Annabi ne zai ce ku zo ku yi min maulidi? Annabi Muhammadu me wannan tawazu'un? Manzon Allah ne zai kira Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da sauran sahabbai ce ku zo ku yi min maulidi? Ka je ka tambayi Abi Umama, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, cewa yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same mu, ya jingina jikin wata sandansa, yana fitowa sai muka tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a kar ku tashi kamar yadda bai bayi suke tashi, kar ku tashi mun, ni ba kowa ba ne, in ji manzon Allah. Kai manzon Allah sai ya ce musu innama ana abdu, ni fa bawa ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Annabi Muhammadu yana gaya wa su Abi Umama wai shi innama ana, kawai shi bawa ne. Akulu kama ya akulul abdu, ina cin abinci kamar yadda bawa yake cin abinci. Annabin zaka kwatanta da bawa? Ka duba yadda annabi yake kankan da kansa fa. Ka duba wanda babu wani abu na manzan Allah wanda Allah bai kira wannan abun ya tsarkake shi ba. Ba wani abu na manzan Allah a zatin manzan Allah wanda Allah bai tsarkake wannan abun ya daga darajar wannan abun ba. Kai wa rafa'ana laka zikrak wasa ne? Wa rafa'ana laka zikrak wasa ne? Eh, kowane saufa ne yuzika rabbuka fatarda kake ganin wasa ne? Annabin yake kwatanta kansa da bawa. Ina cin abinci kamar yadda bawa yake cin abinci, ina zama kamar yadda bawa. Kai ne za ka kwatanta annabi da bawa? Idan Allah ya kira annabi bawa, kai sai ka kira annabi bawa? Saboda kawai wai kar a yi maulidi? Saboda kawai kar a yi maulidi? Annabi bai kira ya ce a zo a yi maulidi ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin alam Litinin. An tambaye shi dan me kake azumin Litinin? Ya ce za ka yi mun wulitufi wannan rana, wannan ina yin azumi ne saboda a wannan rana aka haife ni. To gaya mun wannan azumin ta mece ce? Annabi yanda yake tawazu, an ce budurwa da take cikin aka mata cike cikin amarcinta bata kai annabi kunya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ku zo ku yi min maulidi ku kamba mani. Annabi ne zai ce ku kamba mani, ku zo ku faɗi darajoji na? Annabin ne zai faɗi wannan? Baka duba Bukhari ba ne? A cikin Bukhari baka ji annabi yana gaya wa sahabbai la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta ba? Kar ku kamba mana kan Yunus dan Matta. Kai akwai wani ruwaya da manzala ce idan kuka ce na fi Yunus dan Matta, haƙiƙa kun ƙirƙiri ƙarya kun dangana wa Allah. To tambaya, da Yunus dan Matta da manzala wa yafi wani? Giyan wake kasha? Ana maganar annabi? Ana maganar annabi, waye kuma Yunus dan Matta? Wato ina rasa yacce wallahi duk girman mutum in dai ba wahabiye ne, in dai wannan giyar da gubar wahabiyancin ta taba shi, sai kaga babu girman. Wallahi fanko ne, wallahi fanko ne. Wai annabi bai ce ba ayam da bata zo a cikin Qur'ani ba kaza kaza. To ina ayar ce kar a yi maulidin? Ina ayar take? Annabi bai yi ba. Annabi ne zai ce ku zo kuma? Annabi Muhammadu? Ha ba da Allah. Wato.